Ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau muna tafe da sabon update a Telegram. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canza phone number naku a Telegram, wanda idan kun canza wannan phone number ɗin ba zai zama na cewa ya shafi duk wani document da kuke da shi akan account ɗin da za ku canza ba. Musamman ma wannan update ɗin zai fi amfani ga waɗanda suka rasa phone number ɗin da suke amfani da Telegram ɗinta, wadda kuma suna da muhimman abubuwa a kai, kuma suna tsoron kada wata rana Telegram nasu ya samu matsala ko ya log out, su zo mayarwa a buƙaci verification code, wanda kuma ba su da wannan layin. So a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku bi ta cikin sauƙi ku maida wata number zuwa kan wannan Telegram ɗin domin ku ci gaba da amfani da shi ba tare da kun yi missing na wata data naku ko wani information da ke kan wannan wanda za ku canza ba. So hanya ta farko shine, idan ba ku yi subscribing a wannan tasha ta mai albarka ba, ku daure ku yi mana subscribing, sannan ku yi follow na account ɗinmu, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon da liking saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa. So kai tsaye yanzu bara mu shiga zuwa cikin wannan bidiyon. Sannan kada ku manta muna aje Telegram group namu da WhatsApp group saboda saka update. So idan kana da ra'ayi za ka iya zuwa ka bibiye mu. Abin da za ka yi bayan ka shigo zuwa cikin Telegram naka, za ka shiga wajen ɗige-ɗigen can na hannun hagu. Bayan ya kawo ka waje kamar haka, kai tsaye za ka tafi wajen da aka sa setting. Bayan ka shiga wajen setting, zai nuno maka waje kamar haka. A nan za ku ga ya nuno maka cewa is gashi nan, za su faɗa ma number ka, sannan su ce "Still your number". So don haka za ka taɓa wajen da aka sa no idan za ka yi canji kenan. So bayan ka taɓa no, zai kawo ka waje kamar haka, inda bayan ya kawo ka waje kamar haka za su ce "Changing number", sannan za su baka wani bayanai, za su ce "You can change your Telegram number here. Your account and all your call data, messages, media, contact, etc will be moving to the new number." So anan kamar yadda suka yi magana akan cewa idan kai canjin number, so da messages naka da media da kuma duk wani contact naka za su tafi zuwa kan wannan sabuwar number kenan da za ka yi adding akan wannan Telegram ɗin da kake so ka canza. Bayan nan abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wajen da aka sa change number. Bayan ka taɓa wajajen, zai kawo ka waje kamar haka, inda a nan za su nuna maka kamar haka, za su ce change number, sannan su ce "User will see your new number if they have it in their address book or your privacy setting allow them to see it. You can modify this in setting, privacy and security slash phone number." So kamar yadda suka yi magana a nan shine idan kai wannan canjin number din, duk wani wanda yake da wannan contact naka wanda za ka yi canjin number kenan, so zai kasance zai riƙa ganin ka, kuma sannan zai ga irin abubuwan da ya kamar dai chat naku kenan. Idan kuma ba su da ita, so za ka iya zuwa cikin setting domin ka canza ta yadda mutane za su ga number ka. So da haka kai tsaye abin da za mu yi shine za mu tafi zuwa inda aka sa change ɗin nan. Bayan mun taɓa, zai kawo mu waje kamar haka. A nan za ka shigar da phone number da za ka yi wannan canjin ɗin, amma ka tabbatar da cewa baka taɓa buɗe Telegram da ita ba. So za ka zo ka shigar da ita a nan, wanda za su buƙaci su turo maka da code. Sannan ni already number da zan canza na taɓa buɗe Telegram da ita. Don haka idan kana so ka ga yadda za ka goge Telegram account daga kan Telegram kenan, so shi ma bara na nuna maka wannan hanyar. Yadda za ku canza, ko in ce za ku goge wannan Telegram account naku shine gashi nan kamar yadda zai kawo ku waje kamar haka. Zan aje muku wannan link ɗin wanda dole sai da shi za ku yi amfani wajen goge Telegram naku kenan, account ɗin da kuka daina amfani da shi. So a nan za ka zo ka shigar da phone number. Kada mutum ya zo ya goge Telegram account ɗinsa ba tare da wani dalili kamar irin wannan ba. Kada ka je ka rasa data ka, so babu ruwana. So abin da za ka yi nan shine bayan ka shigar da number, ya zama cewa ka shigar da country code na wannan +234 ɗin nan, sannan sai ka shigar da phone number naka. Kai tsaye za ka tafi zuwa inda aka sa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next, a nan za su turo maka da confirmation code ta cikin Telegram ɗin da kake so ka goge. To za ka je can ka ɗauko wannan code ɗin, sai ka zo ka shigar.
Kamar yadda za ku gani, wannan gashi nan sun kawo mu inda ga code ɗin da zan zo ne kwafi nan. Kamar yadda kuke gani, ina ga na yi kwafi nashi. So kai tsaye zan zo na shigar da wannan code ɗin. Sannan za ka zo ka shiga wajen da aka sa sign in kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa wannan sign in ɗin, kai tsaye zai kawo ka waje kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za su tambaye ka me yasa za ka daina amfani da Telegram. So kawai za ka iya sa others misali kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka shiga wajen da aka sa delete my account. So a nan kana taɓa wannan delete ɗin, za ka taɓa yes, delete my account, amma ka tabbatar da cewa baka da wani information a kai domin gudun kada ka zo ka yi da na sani daga baya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ina ga suna kan yin wannan deleting account ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, suka ce "Your account was successfully deleting from our system, come back soon." So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu na goge wannan account ɗin, wanda kuma dama da shi zan yi amfani don na cire wancan number da nake so na canza don na dawo da shi a kai kenan. So yanzu kai tsaye bayan ka shigo, yanzu already sun goge account ɗina kamar yadda kuke gani, ya ma fita. So don haka za mu sake komawa wajen da za mu je mu yi wannan adding account ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu zo canjin number, gashi nan. So a nan zan zo na shigar da wannan number da zan zo na sake buɗewa, inda gashi nan za ku ga ta hau. Kai tsaye abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka shiga wajen da aka sa wannan alamar, sannan sai ka taɓa yes ɗin nan. Bayan ka taɓa yes, za su tura maka da OTP, ko in ce verification code, ta SMS ko kuma su kira ka ta kan wannan number da za ka yi wannan register kamar yadda kuke gani. So gashi nan sun nuna cewa sun tura min da verification code a kan wannan line. So bara mu duba. Da za ku gani, gashi nan yanzu na shigar da code ɗina, inda sun nuna mana success kenan. Sannan suka ce "Your phone number has been successful changing to" wannan number da na canza, ga ta nan da za ku gani. So abin da za ka yi a nan shine za ka taɓa OK kenan. So idan ka dawo nan, za ka ga phone number ɗinka wadda ka canza. Kuma sannan idan muka yi back, za ku ga ba abin da muka rasa dangane da wajen abin da ya shafi messages ko kuma wani abu da ya danganci dai wani document namu. So a nan za ku ga wani saƙo nan ma, notification da suka turo yanzu, sun yi magana kan cewa phone number changing. So suka ce "Dear Mining Hunter, you have phone number has been successful changing from", ga number nan wadda na canza a da kenan, zuwa wannan number, da lokaci da kuma time kenan. Sannan kuma daidai duk sauran information wanda ya danganci wannan wayar. So wannan hanya ita ce za ku bi domin ku canza phone number naku daga kan wadda ta ɓata zuwa wadda take a hannunku kenan. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, a taimaka mana da share saboda sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a.
Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.